Masu kallaga dai wannan shirin, ku yi maraba lale sabon shirin, domin ku ne aka yi wannan shirin. Waƙan yabo ne a cikin shirin, masu son aiki yau ga shirin ya ƙara so da ƙauna sabon shirin. Taurarin yabo ne sunan shirin, sai mu ƙara himma yau 'yan uwa.
Masu kallon mu, mun ƙara dawowa a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo. Mun ɗauko muku wata sha'ira wadda kuma kuka saba gani a cikin faifan waƙoƙin ƙasidu na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka na san mai kallo za ka ƙagu ka gane wace ce wannan sha'ira da muka yi katarin haɗuwa da ita a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo. Ina mai albishir ɗin gabatar muku da Malama Sayyida Aisha Ahmad Kaka, wadda take fitowa a cikin waƙoƙin Malam Muhammad Hafiz Abdallah. Da farko, Malama Aisha, muna miki barka da zuwa cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo. A bisa al'adar wannan shiri, a dukkan sha'iri ko sha'ira da muka gayyato yakan gabatarwa da mai kallo sunansa da kuma ɗan takaitaccen tarihin rayuwarsa.
Assalamu alaikum masu kallo. Ni dai sunana Aisha Ahmad Turaki Kaka. An haife ni a unguwar Gandun Albasa, kuma na taso na yi makaranta na a unguwar Gandun Albasa.
Na san mai kallo zai so ya ji makarantar Islamiyya ce kika yi ko ku haɗa da bokon gaba ɗaya?
Eh, Islamiyya da boko.
Yanzu a ɓangaren makarantar boko kin kammala ne ko ku kina aji nawa?
A'a, ina aji 5 ne a yanzu, ina shirin tafiya aji 6, zan tafi SS3.
Malama Aisha, kasidin da kike hawa na Malam Hafiz Abdallah, to ke kike rerawa kuma ki hau bidiyon ko ku a'a akwai wanda yake rerawa?
A'a, ba ni nake rerawa ba, sai da Murja Bukhari Adam.
Gaskiya ne, masu kallo, kamar yadda kuka gani yadda Aisha ta gaya mana cewar Sayyida Murjanatu Bukhari Adam ita kan iya rera kasidu, ita kuma nata sai dai ta hau wannan kasidu. To Malama Aisha, ya ake kike iya haddace waƙa? Za ki ga waƙa wata ta kai minti 20, wata 18, wata 10, amma sai aga kin haddace ta gaba ɗaya. Shin zama kike ki rubuta ko ko a wani yanayi da kike bi ki rubuta ki haddace wannan waƙa?
Gaskiya yawan ji shi ne yake sawa nake haddace, amma lokacin da na yi album ɗin Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba, ba zan manta ba, na rubuta waƙoƙin ne. To da na rubuta sai in sa ina ji ina bi haka har na iya. Amma bayan wannan album ɗin gaskiya ba wata ƙasida da na sake rubuta ta, kawai dai ji, yawan ji shi yake sawa na haddace.
Malama Aisha, tambayar da za mu ƙara miki ita ce, a waƙar Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba, tunda ita ta zama waƙar ki ta farko da kika fara, to ya kika ji a wannan lokacin da aka samu ki kyamara aka fara ɗaukan ki a bidiyo?
To gaskiya ni dai da na ɗan ji kamar ba zan iya ba, amma daga baya sai kawai na ga ina iyawa.
To a ciki wani baiti ne wanda kika ji a ranki ya fi wahalar da ke ko kuma wurin ɗaukan sa kin sha wahala?
To wurin da ya fi bani wahala da an ɗan ringa maimaita shi ma kafin a ɗau wurin shine farkon wurin da ina irin ina cikin ciyawi haka na kwanta, kafin na tashi ɗin da fara ɗauko waƙar. To gaskiya shine ɗan bani wahala dan an maimaita shi sosai kafin na yi daidai.
Malama Aisha, akwai album ɗin da kuka yi na kallo mai suna Ambato. To wannan album na Ambato, bayan kun yi kasidin Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba ne kuka gabatar da shi ko ka kafin nan ne?
Sai da muka yi album ɗin Yaya Ba Zan Yi Kuka Ba sannan muka yi Ambato.
To yanzu kamar wannan bidiyo album da kuke yi, a'a kuna yin shi ne a nan cikin jihar Kano ko wani wurare ake fita a yi aikin a dawo? Don sai in ga ana ɗan caccanja wurare da falika da wurare haka da yawa.
To wanda dai muka fita muka yi shi a wurin da ba Kano ba shine Ambato da Ingancin Ƙuduri. To shine muka yi shi a Kaduna, amma bayan shi duk albums ɗin da muke yi a Kano muke.
Na sani komai gaibi ne idan ba shi ba, Na sani duk wani mai isa ba zai kai shi ba. Na sani shi ne gaskiyar kaɗai ba wani ba. Na sani shi ne arzikin mutum banzo ba. Na sani ba wata ɗaukaka da bai risko ba. Na sani shi ne garkuwa ga duk mai tuba. Na sani wanda ya san shi ma ba zai wayo ba. Na sani Allah baya ba mu ba dan shi ba.
Masu kallon mu, barka da dawowa. A Malama Aisha, akwai wata waƙa da kuka yi bidiyo, kuma a yadda aka saba jin waƙoƙinku ko ake ganin ki a bidiyon kasidu, ana ganin ki ne wani za a gan ku da dogayen riguna da hijabai, kaya dai shiga a tsaftace. To a wannan karo kuma sai aka ganki a wata waƙa mai suna Bari Mu Gaida Batula. To kuma sai aka gan ku ga kurshe shigar ƙauye da ɗamara da kulle har da tuluma. To ya aka yi kuka canja waƙar ta kuma kuka yi ta haka?
To, shi dai Islamic album za a ce kamar abin nan ne, faɗakarwa ne. To, mutane za su na ki ganin kamar iya cikin birni ne al'amarin. To shine mu kuma muka tsiro da al'amarin cewar su ma 'yan ƙauye fa ba a bar su a baya ba. To shine za ka gani akwai inda za ka ga ina gyaran awakai, akwai inda mun fito za mu je makaranta, akwai inda na je zan ɗebo ruwa.
Sosai.
To kaga kenan ita kanta waƙar ma ita kanta faɗakarwa ce.
Taurarin yabo. Taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo ne. Shirin taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin yabo, taurarin.
A Malama Aisha, kamar yadda kuke gabatar da waƙoƙin yabo kuma kike hawa bidiyo, to ya kike samun ƙarfin gwiwa ga al'ummar na Kano da na kewayen Najeriya ma gaba ɗaya? Shin yabawa ake samu akan abun ko kuma koma bayan haka?
Gaskiya dangane da jama'a muna samun goyon baya 100% daga garuruwa da dama. Ana kiran mu kuma ana yabawa da abubuwan da muke yi, ana kuma sa mana albarka. Muna godiya.
So Malama Aisha, muna miki godiya a cikin wannan shiri namu na Taurarin Yabo.